Da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo a wannan tasha tamu ta Hausa Tech, tasha mai albarkar gaske. A wannan bidiyo na yau, insha Allah zan nuna muku wani platform wanda zaka samu kuɗaɗe masu yawa da wannan platform insha Allah. Domin wannan platform na gwada shi real real, na gwada sosai, na yi withdraw na kuɗaɗe masu yawa na gaske. Shi dai wannan platform wani sabon tsari ne ya fito wanda zaka yi rijista 700, zaka sayi coupon code, wato wannan za su baka wani code ne wanda da shi zaka yi activating account ɗin naka. Link zan aje maka link na wannan platform a description na wannan bidiyon, wanda zaka je ka danna shi zai kawo ka wajen yin rijista. Kamar haka, mu link ɗin namu yana cikin group namu na WhatsApp namu. A cikin group namu na WhatsApp za mu shige shi. In shige shi zai buɗe maka wuri kamar haka. Bari mu jira shi yana searching. Yana searching, za mu jira shi. To zai buɗe maka waje kamar haka idan ka danna wannan link da muka aje maka a description. Kuma wannan gaskiya ina baka shawara ka hanzarta ka yi rijistar wannan application. Kar ka zata wai, sorry, platform, kar ka zata wai 700 kaman za ka sa kuɗi za a gudan maka da su. To gaskiya ko da za a gudu ɗin, gaskiya ina baka shawara ka yi rijista domin za ka samu alkhairi kafin su gudun. Domin a cikin kwana 3 za ka mai da ₦700 ɗinka har ma ka ci riba. Alabashi ma a ce ka yi inviting ɗin mutane sun yi rijista ta ƙarƙashin link ɗinka. Shi dai wannan wani sabon kasuwanci ne da ake wanda insha Allah idan ka yi rijista za ka sayi coupon code. Ga dai wajen yin rijista nan, ga nan za ka sa email address ɗinka, nan za ka sa phone number, nan za ka sa username, nan za ka gashi nan wajen referral code dai nan. Idan ka ga da Hausa Tech a wajen za ka iya barin shi, idan kuma babu za ka zo ka rubuta Hausa Tech a wajen. Nan kuma wajen password ne, nan kuma shine wajen coupon code. Shine wanda nake faɗa ma za ka siya. Idan za ka siya wannan coupon code, ina baka shawara ka siya, kar ka wani ɗauki damuwa, domin insha Allahu za ka samu alkhairi da wannan application ɗin. Idan za ka siya coupon code, ga wani waje nan a sama da aka rubuta "Click here to buy coupon code", gashi nan a sama. To shi za ka danna. Akwai agent nasu, ma'aikatan wannan kamfani, su za ka yi magana da su ta WhatsApp, su ne za su sayar maka da coupon code. Idan ka danna shi, za mu jira shi yana searching kamar haka, mu danna shi. Idan ka danna shi zai kawo maka waje kamar haka, gashi nan. Waɗannan duk mutane ne waɗanda za ka iya magana da su su siyan ma da coupon code ba tare da ɓata lokaci ba. Za su turo maka da shi, ka zo ka sa shi ka yi rijista a wajen. Kowanne ga namban wayan shi nan na WhatsApp, sa'an nan ga shi nan, ga sunan shi nan. Idan ma ba sai ka ci wahalan wani kwafan namba ba ko waye waye, kawai ga wani gunan da aka rubuta "Chat me", gashi nan. Kowanne a wajen sunan shi gashi nan an rubuta "Chat me". To ba sai ka wani ci wahala ba. Suna ga kowanne, ga sunan shi nan a ƙasa. Misali ga wani nan Haruna, shi sunan shi ma maybe musulmi ne. Duk dai ga sunayen nasu nan kala kala, ga Hanatu gashi nan kala kala. To sai ka zaɓa, kamar ni bari in zaɓi wannan mai sunan Haruna, sai na danna kamar haka, zai kai ni WhatsApp. Ko kuma bari ma mu zaɓi wani, za mu danna kamar haka wannan "Chat me", gashi nan. Za ka danna "Chat me", sai ka danna, zai kai ka cikin WhatsApp kamar haka. Inda kai tsaye idan ya kai ka cikin WhatsApp ɗin, ga abin da zai rubuta ma nan, za ka ga link ɗin da rubutu yake tahowa kai tsaye, sai ka danna sending. Za mu jira shi. Gashi nan ka danna sending. Da zaran ya hau online zai gani, zai turo maka cewar zai turo maka account number da zaka saka kuɗaɗen ₦700 misali. Zai turo maka account number da zaka sa ₦700. Sannan kuma ba buƙatan wani screenshot ko wani teller da zaka tura mai hoto. Kawai sunan wanda ya tura kuɗin zaka faɗa masa da sunan bankin da aka tura kuɗin. Kana faɗa masa shikenan, zai turo maka coupon code a cikin wayarka ta, sorry, a cikin WhatsApp ɗinka zai turo maka insha Allahu.
Bayan ka sayi coupon code, sai mu koma wajen yin rijista kamar haka. Za mu yi back. Nan wajen za mu sa email address kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Za mu sa email address, phone number, username, referral code, gashi nan daman a rubuce yake, Hausa Tech. Idan ma babu, sai ka rubuta. Password login shine login password. Za ka sa kamar suna haka da nambobi, ko kuma in iya nambobi za ka sa haka, sai ka rubuta dai wanda za ka iya riƙewa. Sannan sai ka sa coupon code, gashi nan, wanda wannan wanda ka siya aka turo maka ta WhatsApp, sai ka kwafo shi ka zo ka yi pasting ɗin shi a nan wajen. To bayan ka yi wannan, sai ka danna wajen register, gashi nan daga nan a ƙasa za ka danna shi wajen register. Gashi nan za ka danna shi, gashi nan. Bayan ka saita ka yi komai, za ka danna. Bayan ka yi rijista, zai kawo maka waje kamar haka. Za ka ga referral link naka nan wanda za ka kwafa ka gayyaci mutane su yi aiki ta ƙarƙashin ka a biya ka. Ɗan kuma shine adadin mutanen da ka gayyata. Ban gayyaci ko mutum ɗaya ba, gashi nan zero. Nan kuma ƙasa adadin task da kai a rana ko kuma a kowane lokaci, adadin task da kai dai za a nuna maka lambobinsa kamar yadda aka nuna ma a referral yanayin mutanen da ka gayyata. Baya da haka, sai ka danna wani waje, gashi nan daga sama, gashi nan za mu danna shi. In ka danna shi, zai buɗe fuska kamar haka. Sai ka danna wajen profile, gashi nan za mu danna shi, zai searching. Bayan ka danna shi, zai kawo maka account details ɗinka kamar haka. Gashi nan da suna da waye da Gmail da phone number, gashi nan. Nan sai ka zo nan sai ka cike state, nan kuma sai ka sa city, ma state ɗin za ka sa duk ɗaya, is okay. Sai kuma nan ka tabbatar nan ka je ka kwafo Facebook profile naka a nan wajen, za ka kwafo ka zo ka saka shi a nan wajen. Za ka kwafo shi ka zo ka saka shi a nan wajen, domin in ma baka sa shi ba, ba lallai su baka damar yin withdraw ba. Nan za mu saka Kano. Kai dai ya danganta da yanayin state ɗinka, amma ni ɗan Kano ne already, zan saka Kano. Bayan ka ciccike, sai ka zo ka danna update, gashi nan an rubuta update profile, za ka danna shi. Sorry. Update profile, gashi nan za mu danna shi kamar haka. Bayan ka danna shi, shikenan ya yi update. Zaka ga an nuno ma "Your profile updated successful", gashi nan a sama an nuno maka. Yawwa, bayan ka yi wannan, ka tabbatar ka yi login na Facebook account ɗinka a cikin browser, ba lallai sai ta Lite ba. To bayan ka yi wannan, ga wani gunan da aka rubuta task, wanda shine zai baka kuɗaɗe masu yawa. Sai mu danna shi kamar haka. Bayan mun danna shi, kowane lokaci ga adadin task da za ka yi nan. Kowanne za ka ga, gashi nan participate, gashi nan participate, shi za mu danna. Wanda already mun riga mun yi task ɗin nan, gashi nan ya nuna mana approve. Idan baka yi ba, a nan wajen status ɗin nan ba approve zai nuna maka ba, zai nuna maka task. Idan ya nuna maka task, sai ka danna task, zai kai ka wajen Facebook, sorry, zai kai ka wajen da zaka zai nuno ma wajen download photo, sai ka danna download. Bayan ka danna, ga kuma za su nuno ma ƙasa wajen da za ka danna ka kwafi wasu rubutu da za su turo ma. Za ka ga an rubuta "Click here to copy text", za ka danna ka kwafa. To bayan ka danna ka kwafa, kai tsaye za ka ga sakanni suna tafiya. Bayan sun gama, ina jin sakan wani sakan 30 zai gama. Yana gama zai nuno ma wani ɗan bot daga nan sama haka, sai ka danna shi. In ka danna shi, kai tsaye zai kai ka cikin Facebook account ɗinka idan ka yi login ɗin shi a browser nan. Idan ma baka yi ba, zai nuno ma inda za ka yi login ɗin Facebook ɗinka a nan.
Da zaran ya kai ka wajen, kawai posting za ka yi. Kana yin posting, za ka ga wani lokaci yana tafiya, za ka ga yana tafiya. To kana yi kuma shi kenan, ka gama da task. Sai mu koma baya kamar haka. Shi ma wannan gashi nan participant, duk wanda ya nuno ma da ya active ɗin nan, to shi ne za ka je ka yi task a jikin shi. Shi ma wannan an yi approve. Sai waɗannan su ne waɗanda ba mu yi je mun yi task ba, su ma lokacin suna zuwa zai nuno mana activate daga gefen su. Shikenan, sai wajen dashboard, gashi nan. Idan za ka kwafi referral link ɗinka, gashi nan, daga nan za ka kwafe shi, gashi nan kai tsaye dai. Idan kwafa ma za ka yi, za ka danna wannan wajen, gashi nan. Kana kwafa, shi kenan, sai ka tura mutanen da za ka turawa. Da zaran an yi aiki ta link ɗinka, za ka samu alkhairi sosai da application ɗin nan. Domin ina baka shawara ka hanzarta tun kafin su gano mutane suna ƙaruwa da wannan application, sorry, platform. Ka hanzarta kai ma ka samu rabonka, domin wannan insha Allah za a samu alkhairi da shi sosai sosai. Kamar yadda kake gani, wannan 400n a yau aka same ta. Kaga ko a yau an maida fiye da rabin kuɗin da aka saka kenan. Wannan dai insha Allah shine ƙarshen bidiyo. Kowane lokaci zaka zo kai task, za su biya ka ₦100 nan take. Wani task za su baka 200, wani za su baka 150, wani za su baka ₦100. Kuma a rana ɗaya ana task uku, huɗu haka. To kaga wannan ba ƙaramar riba za a samu da shi ba. To insha Allah wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabon update da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode ɗan uwa, a huta lafiya.